Babu wani takamaiman salsala da za a iya gane yadda aka kafa masarautu a Najeriya, duk da cewa babu wata alama kai tsaye da ta danganta mutanen Jos Plateau da kuma al'adun Nok, ko kuma Nzi Iri na yau da kuma Igbo Ukwu. Tarihin Borno ya samo asali ne tun a ƙarni na 9, lokacin da marubuta da ajami a arewacin Afirka suka fara mai da hankali akan daular ta Kanem da ke gabashin tafkin Chadi. Ga abubuwan da ya kamata ku sani game da daular Kanem Borno. Daular Kanem kimanin miliyan 7,1,376 ne, ta mamaye yawancin yankin Chadi da sassan kudancin Libya da gabashin Nijar da arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewacin Kamaru. An kafa daular Kanem ne a ƙarƙashin kabilar Kanembu da ke magana da yaren Tibu, wanda a ƙarƙashinta suka yi watsi da harkarsu ta zama makiyaya, wanda suka kafa babban birni a shekara ta 700 a ƙarƙashin Sarki Kanembu, wato Sef na Sef, babban birnin na Jimi, wanda ya bunƙasa a ƙarƙashin daular Doguwa. Babban abin da ya shafe tarihin Kanem shine farkon zuwan Musulunci ta hanyar 'yan kasuwa na arewacin Afirka da kuma Larabawa. A ƙarshen ƙarni na 14, gwagwarmaya da wasu yaƙe-yaƙe sun raba kan Kanem. A guraren shekaru 1380, wani mai suna Bulala ta tilastawa Umar Drismi na birnin Jimi, inda ya kwashe mutane na Kanembu zuwa Borno da ke yammacin gabar tafkin Chadi. A shekara ta 1460, an gina wani katafaren babban birni a Gazargamu a yammacin tafkin Chadi, wato Nijar a yau. Amma a farkon ƙarni na 16, mai Idris Takakarbame ya sake ƙwace Jimi, tsohon babban birnin. Bayan samun iko a manyan birane biyu, daular Safawa ta ƙara ƙarfi fiye da wannan lokaci. An haɗe yankunan biyu daga baya. A cikin ƙarni na 17, ƙarfin daular ta fara raguwa kuma a ƙarshe ta rushe a ƙarshen ƙarni na 19.